Ya Allah, wannan bawa naka da ya koma ga Allah, El Mu'azu, Allah ka ji kansa.
Muna ta tsokanin shi haka, sai ya shiga fili ya buga ball.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa El Mu'az, fitaccen ɗan Kannywood ɗin na rasuwa, wanda a halin yanzu masana'antar Kannywood dai ta girgiza da rasuwan wannan bawan Allah. Tabbas masana'antar Kannywood ta girgiza da rasuwan wannan bawan Allah saboda wasu manyan dalilai. Dalili na farko shine El Mu'az dai ya shiga cikin gasar ƙwallon da aka yi a auren Auta Waziri. Wannan dai program da ake gudanarwa ƙwallo tsakanin family ɗin ango da kuma familin amarya. To El Mu'az dai ya buga wannan ƙwallo, bayan awa ɗaya da buga ƙwallon nashi ne kuma rai yayi halinsa har ya koma ga Allah, wanda haka ne ta saka masana'antar Kannywood ta girgiza da rasuwansa.
Ga kawu El Mu'az. Titabar, titabar, titabar. Ya shigo, thank you.
To bayan kallon wannan faifan bidiyo na ƙwallo da kuka gani da na saka muku a ɗazu, yanzu kuma zan kawo muku bidiyon wata fitacciyar jarumar Kannywood wadda ta bayyana cewa lalle wannan abu da gaske ne ya faru. Bayan buga wannan ƙwallon nashi shikenan sai ya yanki jiki ya faɗi. Bayan ya faɗi kuma daga nan aka yi ta taɓa ƙafafuwansa, ana shafa ƙafansa, ana masa fifita domin ya farfaɗo, amma ina, sai aka ji ya fara kokuwa da numfashi. To daga nan ne fa aka ɗauke shi aka garzaya da shi asibiti, wanda a wannan waje ne ya cika ya koma ga Allah. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku.
Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa ya tashi lafiya. Masu tambaya na accident ya yi, no, ba accident ya yi ba. Ku yi haƙuri, messages ɗinku ya yi yawa, ba zan iya ma kowa reply ba. Ba accident ya yi ba, da yake jiya muna bikin Auta Waziri, to sai ya zo wajen. Mun gama ana ta tsokanan shi ma muna ta tsokanan shi haka, sai ya shiga fili ya buga ball. Bayan ya buga ball sai ya fito, yana fitowa sai ya cire jesin da ke jikin shi. Ya tsuguna zai cire takalmin shi haka kawai sai ya faɗi. Bayan ya faɗi sai aka dinga shashafa ƙafan shi haka ana mai fifita, ana ganin ko zai tashi. Har muna tsokanan shi muna cewa haba, ai yanzu zai miƙe. Sai aka ce a kai shi asibiti, sai suka ce ai ba sai an kai shi asibiti ba, nan da minti 10 ma haka zai iya tashi. Da dai aka ga ana ta shashafa ƙafan shi haka ana mai fifita, irin yana kamar yana bubbuɗe, yana fafutukan neman numfashi kawai da sai aka ce to a kai shi asibiti. Sai aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Duk an ɗauka fa abun kamar wasa haka, irin ba a ɗauka abun serious ba. Ana ta ɗan wasu ma muna ɗan dariya muna cewa ah, El kenan, an daɗe ba a yi training ba, gashi ya zo ya faɗi. Irin dai ana ta dariya wasu haka dai, irin dai kowa na irin abun dai ba a yi tunanin abun haka zai zama ba. Wallahi kawai ana kai shi asibiti, ana shiga da shi aka ce ya rasu cikin ƙanƙanin lokaci, cikin ƙanƙanin lokaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin da ya faru da shi kenan, amma ba hatsari yayi ba.
To daga nan kuma Malam Alƙali Zaria shi ma ya yi wa El Mu'az addu'a, inda ya roƙi Allah da ya ji kansa da rahama ya kuma sa shi a gidan aljanna. Lalle wannan rasuwa na El Mu'az ya taɓa kowa, ba ma 'yan masana'antar Kannywood ba kaɗai, har da malamai, wanda ga dai bidiyon zan saka muku yanzu sai ku gane wa idonku.
Ya Allah, wannan bawa naka da ya koma ga Allah, El Mu'azu, Allah ka ji kansa. Allahumma ghafir li El Mu'azu. Allahumma arhamhu. Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma hasibu hisaban yasira. Allahumma in kana musinan fazid fi ihsani wa in kana musian fatajawaz an sayyi'ati. Allahumma la tahrimna ajrahu. Allahumma la taftinna ba'dahu. Allahumma jazihi bil hasanati ihsana wa bis sayyi'ati afwa wa ghufrana. Allahumma badilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi. اللهم نقه من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي عذاب الآخرة. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To daga ƙarshe dai muna miƙa ta'aziyya da kuma jaje ga iyalan El Mu'az da kuma masana'antar Kannywood baki ɗaya. Muna fata Ubangiji Allah ya ji kan El Mu'az da rahama, sannan ko mu ma in tamu ta zo Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani. To sannan kuma wannan mutuwa da aka yi a masana'antar Kannywood izina ce ga dukkan jarumai da kuma 'yan mata da samari na cikin Kannywood. Mutuwa dai ba ta ƙwanƙwasa ƙofa, sai dai ta zo ta ɗauke ka ta yi gaba da kai. To da fatan Allah Ubangiji zai ba mu dama mu gyara kurakuranmu kafin mu koma gare shi, amin. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mini liking, comment da share da following. Na gode.